نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. نعم, muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na biyu shine at-tarafu, sannan muna cikin babin ilajut tarafi. Haka ne, ilajut tarafi, wato yadda ake maganin wannan mummunar cuta, yadda ake magantarta. Zaka yi maganin taraf shine tsallake iyaka wajen more jin daɗi. To shine malamin ya kawo mana wasu hanyoyi da mutum zai bi, ya ce hanyoyin suna da yawa, amma ga kaɗan daga ciki wanda zaka ba Allah ya ma maganin wannan mummunar ɗabi'a mai lalata zuciya. Za mu tashi na biyar ko? Ko? An-nazaru fi sirati salihina wa zuhadi. An-nazaru fi sirati salihina wa zuhadi. Malam ya ce daga cikin abin da yake maganin wato tsallake iyaka wajen jin daɗi, daga ciki akwai annazaru, tsokaci, tsokaci fi sirati salihina, wajen tarihin bayan Allah na gari, wazuhadi, da masu gudun duniya. Idan mutum ya samu littattafan tarihin yadda bayan Allah na gari suka yi rayuwarsu da masu gudun duniya suka yi rayuwarsu, ya zama yana yawan karanta wannan littattafai, yana yawan karanta waɗannan tarihi na waɗannan bayan Allah, malam shi ma zai ɗan dakata, zai takaita akan more jin daɗi. Za su saita shi, zai samu saiti daga ainihin wato tsallake iyaka da yake wajen more jin daɗi. Malam ce man nazara, wanda duk ya tsokaci, wanda ya bincike, ya karatu fi siratin nabiyyi, a cikin tarihin annabi, to waje da zuhudan, zai samu gudun duniya a rayuwar annabi. Laisa lahu nadhirun, ba shi da ainihin makamanci. Babu wani a duniya da ya fi annabi gudun duniya, babu. An gane, yad'uhu, wannan binkicen, wannan karanta tarihin na tarihin annabi da zai yi, zai jashi ilal imtisali, wajen ya ga ya dabbaka shi ma, wal ittiba'i, da biyayya. Karanta tarihin annabi, malam zai ja hankalinka wajen me? Wajen kai ma ka ce bari kai koyi da annabi, wajen yadda annabi ya guji duniya. An gane, wannan yana taimakawa. To akwai kuma wanda bayan Allah ne ma da suka zauna suka tace mana ta rayuwar annabi, amma ɓangaren gudun duniyarsa da an yi. Akwai wanda kurin tarihin annabi suka tattare mana, akwai wanda kawai gudun duniyar annabi suka tare mana. An gane, mai littafin at-targhib wa tarhib na Imam al-Munziri, idan ka je ka duba ya dan tsaya mana tsakure. An gane, inda yayi babun zuhudu, babun jan hankalin mutane wajen gudun duniya, ya dan kawo mana tarihin annaba nan, yadda annabi ya gudun duniya. To wannan littafin ko a nan kaje ka dan dudduba, mutum zai ga yadda annabi yake gudun duniya. An gane da kyau ko? To wannan in ga cewa fiyayyen halitta ga yadda ya ɗau rayuwarsa, to zai ja hankalinka kai ma ka ɗau rayuwa irin wannan rayuwar. Malam ya ce ga dan misalai. An Anas bin Malikin, an karbo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu kare ya ce lam ya'kulun nabiyyu, annabi bai taba cin abinci ba sallallahu alaihi wasallama ala khawanin, akan teburi. Ashe mutsakawa ne da fantama malam, cin abinci akan teburi nauyi ne na masu girman kai, irin dining table irin wannan da za a dan dora abinci a rinka ci. An gane, hatta mata hayyara su bai taba yi ba, hatta mata kunan hayyara su. An gane ko, wanda su a lokacin ma ba babba ba ne irin wannan, dan ƙarami ne haka ake yin sa, wanda za a dan dora abincin akai, kai kuma ka zauna kana dan ci haka ɗin nan da hannaye guda biyu ma da yadda ainihin wato suke yi, bai taba yi ba. Wa ma akala khubzan, in ji Anas dan Maliku ba, dan gidan Annabi ne, domin tun yana ainihin shekara 10 babarsa ta kamo hannunsa ta kawo shi gidan Annabi, ta ce ya Rasulullahi, na baka yaron nan ya rinka yi ma dan aikace aikace, tunda Annabi ba shi da yaro kamar sa. Shi ke zuwa ɗebin ruwa ya yi mace fa ne, ya yi hadimu, hadimu ake cewa, hadimin Annabi. Don haka shekararsa 10 gidan Annabi, kaga ya san Annabi sosai, ya san rayuwar Annabi sosai. Ina ba ta an gane ciki da waje, dan ba wanda zai baka labarin rayuwar Annabi ta ciki irinsa.
An gane da kyau ko? To ya ce mana bai taba cin annabi wa ma akala khubzan, annabi bai taba cin gurasa ba muraqqaqan mai laushi, irin gurasar da muke ci ta fulawa yanzu. Yaushe ma so a wannan lokacin ba a nike alkama, a nike ta, a nike ta irin nikewar zamaninmu yanzu da wani inji ne ma yake nikewa ko? Kaga inda ta yi laushi fulawan nan malam, an gane ko, datsa datsa ake ci, domin nika ta ake haka kawai ba a fitar da dusar ta ba. Ina fatan an gane ko. Bayan an fitar da dusar a zo a ƙara tankaɗewa, ba haka muke ba yanzu? In ma mun je misali mun yi niƙa irin niƙan nan na gargajiya na tahuna, bayan an niƙo ai mukan tankaɗe ko? A zamanin annabi ba sa yi. An gane ko? A haka ake zuba ta kawai a markaɗe, a markaɗe. Kaga ƙarfin jikin ɗan adam ba zai bayu ta laushi ba irin yadda inji zai bayu ta laushi. To bai taɓa cin gurasa mai laushi ba irin wacce muke ci, annabi bai taɓa ci ba, da datsarta da dusarta haka ake markaɗawa a ci. Kaga ba mu iya ci mu yanzu, dan sai mu ji ba ta da daɗi. To duk wannan zai taimaka ma ka ɗan rage kai ma a rayuwarka. Ran da aka kama mara gardin, mara daɗin, mara laushin sai ka ci, ce fiyayyen halitta ma ya ci. Wa an Abi Hazimin, an karɓo daga Abi Hazimin ƙala ya ce, sa'altu Sahal ibn Sa'adin, na tambayi Sahal ɗan Sa'adin radiyallahu anhu, fa qultu, ga tambayar nace, hal akala Rasulullahi naqiya, shin annabi ya taba cin wani abinci da aka tace shi aka fitar da dusarsa, sannan aka ƙara ainihin wato me aka ƙara tankadewa aka fitar da tsaki, shine annaqiya, abin da ya shafi gurasa ko abin da ya shafi unto zai masara, an gane ko, dawa ko alkama din, shin annabi ya taba cin irin wannan wanda aka nike aka fitar da dusar, sannan aka nike aka zo aka ainihin tankade ko tsaki, ba muna da wani tsaki ba ma da muke tankadewa, shin annabi ya taba cin irin wannan abincin? Fa qala Sahalu, Sahal ya ce, ai ma ra'a Rasulullahi naqiya, ai annabi bai taba ganin wato niƙaƙƙen abu da aka cire mar dusa aka cire mar tsaki ba, bai taba gani ba. Min hina ibta'asahu Allah, tun daga lokacin da Allah ya koshi, tun daga lokacin da Allah ya koshi, hatta qabadahu Allah, har Allah ya doran sa. Dan Allah jama'a ku ji fa, bai taba gani ba ma, ballan tana ce ya ci, bai taba gani ba. Dan a zamanin ba su da ma abin da ake mai ake cewa tahuna, an gane, abin da rariya da abin da ake tacewa ake rerayewa ake regewa ba su da shi a wannan zamanin. Yace kala ya ce fa qultu, he nace, hal kanat lakum fi ahadi Rasulillahi manakhilu, ga mahallin karatun nan, shin a zamanin ku kuna da tahuna, kuna da rariya? Tahuna da ake zuwa a nike a zo kuma a tankade, manakhilu kenan, shin kuna da shi a zamanin ku? Kala ya ce ma ra'a Rasulullahi munkhalan, annabi bai taba ganin rariya ba. Min hina ibta'asahu Allah, tun daga lokacin da Allah ya yi koshi, hatta qabadahu Allah, har Allah ya karɓi ransa. Balantana ma ce a zamanin akwai, a zamanin babu rariya, an gane, babu tahuna da ake kaiwa a je a nuko abinci, an gane, a nuko shi, a nuko shi, sannan a zo a ƙara tankaɗewa a fitar da dusa. A zamanin annabi babu, sai da Larabawa suka je suka yaƙi mutanen Farisa. To Farisa ne sun daɗe da tahuna, Farisa ne sun daɗe da ainihin rariya, sannan ne fa rariya da tahuna ya fara shigowa ƙasashen Larabawa ma bayan annabi ya rasu da shekaru ma. Ƙala ya ce, ƙultu, sai na ƙara cewa, to kai fa ta'kuluna sha'ira ghayra mankhulin, ya kuke cin sha'ir to tunda ba a rairayewa, ya kuke cin sha'ir wanda ba a rairaye shi ba? Ƙala sai ya ce, kunna nan ɗahanan na ɗahanuhu, haka muke nike shi kawai, wannan na fuhuhu, bushewa ake yi, idan an ɗauko kawai sai a bushe, a bushe ɗan abin da aka gani na haki a ciki, aka bubbushe, aka bubbushe, sai mu nike shi kawai a haka, an gane, bayan mun nike shi fa ya ɗiru, sai mu zo mu bushe abin da yake ciki na dusar, fa ya tsiru ma tsara, abin da ya tashi ya tashi, ai abin da ya busu ya busu, wa ma baqiya, abin da bai busu ba, an gane, farainahu, sai mu jika shi da ruwa kawai, mu markaɗe shi, mu jika shi da ruwa, mu kwaɓe shi, fa akalnahu, mu cinye. Abinda suke kenan malam. Allah wannan abincin malam yanzu baka ga masara fa mun so fa sai an ji an nika, An fitar da dusar, sai mu zo mu jika ta. Haka muke ba? Eh, ban ji ba. Surfe surfe shi nake nufi. Za an fara kaiwa an surgo, an surgo, an zo an bushe, sai a zo a jika ta ta kwana, sannan da safa ƙara zuwa an markaɗo ta, wai ta fi gardi, ta fi daɗi. Amma sun ce fa duk da man amfanin an fitar ma, da amfanin da zai amfanar da kai malam ka fitar da shi. Ita ce wacce za ka je ta kana ce malam ka ganta fara kal, kana ce tana lauhi tana daɗi, amma duk sanda aka yi ta haka kawai aka ce kawai a je a wanke ta haka, aka wanke ta aka je aka markaɗo ta, ya ga tuwon baki irin, kana ce ka ji ba daɗi ba gardi. To fa su haka suka yi rayuwarsu, kuma ya fi ƙara lafiya, gayi sun zauna lafiya da gyaran jiki da shorinsu, an gane. Amma yanzu irin a markaɗe, a niƙa, a ƙara niƙawa, a zo a ƙara tacewa, an gane ko, sai a ainihin mai sai ga an tace wajen su biyar ma, wai so ake sai ya yi laushi, an yi abinci mai daɗi da za a mutsuka a fanta ma a rayuwa. Gaji wajen tarabu ne, duk wannan tarabu ne, domin ba da ba don tarabu ne da annabi ya yi. Amma tun daga annabi ya guda, wannan yana nuna mana gudun duniya, ko ba haka ba ne? Shine malam wannan kaɗan yake ɗan kawo ma, yana nuna mana gudun duniya. Wa na bi Burdata, an karɓo daga bi Burdata, qala ya ce akharajat ilaina Aishatu, sai da Aisha ce ta fito mana da kisa'an bargo wa izaran da izari, kisa'an wanda ake lullubawa, izaran wanda ake daurawa. Kasan shine mafi yawan tufafin zamanin annabi. Zamanin annabi akwai riga, zamanin annabi akwai wando, amma mafi yawan abin da larabawa suka fasawa izari da ridai. Shine kamar yadda mai aikin haji ko irin kayan nan ne mai aikin haji da yake sawa, ka daura ka kuma yafa, an gane. To Aisha ta fito mana da bargo wanda annabi yake yafawa da izari wanda yake daurawa, galizan mai kauri, mai kauri irin kaftanin nan malam. Faqalat tace qubida ruhun nabiyyi, an karɓi ran annabi fi hazaini, a waɗannan bargon yana sanye da su, an gane ko, yana lulluɓe da su a jikinsa aka karɓi ran annabi sallallahu alaihi wasallama. Me take so ta nuna mana malam? Tunda an ce galizan mai kauri, mu kuma ba mu san mai kauri, mun san dan shafal shafal kaya marasa nauyi, ina fatan an gane, sun fi daɗi a jikin malam, an gane ko, shafal shafal masu kaurin na haka zaka ji kana tagumi, sai da sanyi ne za ta fi amfanar ka, an gane. To su fi irin waɗannan kayan suke sawa, an gane, irin su kaftani masu kauri, an gane, amma irin shafal shafal ɗin nan masu sauƙi a jikin malam ba sa yin irin wannan tufafi. Wa qad daraba kathirun min as-sahaba, kai sahabban annabi da dama sun saba mana misali, min as-sahaba wat tabi'ina da tabi'ai sun saba mana amsalatan misalai ra'iatan masu kyau lizuhuri na gudun duniya, inda su ma sun yi kwaikwayon fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda suka zauna da shi suka ga yadda yake rayuwa, malam sun yi kwaikwayon sa kuma sun kwatanta. Wat lizuhudi sun kwatanta mana misalai masu kyau na gudun duniya, wata kalluli da karantawa min hayati tarafi na rayuwar morewa da jin daɗi, wal malhiyati da rayuwar da take shagaltar da ɗan adam gabarin bin Allah, wal mulazzati da jin daɗi. Sun kwatanta malam yadda suka karanta duk wani abu da zai ja hankalinsu ya raba su da Allah, duk wani abu na jin daɗi sun karanta shi a rayuwarsu. Ga kaɗan daga cikin misalansu. Fa hadha Mus'ab bin Umair, ga Mus'ab dan Umayr, allazi kana yudrabu bihi al-masalu, wanda da nuna shi ake da dan yatsa a Makka, fitarabi wajen more jin daɗi da tsallake iyaka, fi quraishin a quraishawa, falam yakun man yudanihi, duk maka ba wanda yake ainihin kwatanta irinsa, ba wanda ya sai kama kafarsa fi libasi a wajen tufafinsa, saboda babarsa mai kuɗi ce, wa ɗibihi da turaren da yake sawa mai daraja mai tsada, da duk garin ba mai turare irinsa, duk garin ba wanda yake sa kaya irin Mus'abu dan Umayr. Sun mataraka hayatal mutrafina, sai gashi ya bar rayuwar masu morewa da jin daɗi da fantamawa, saboda mai an musulunta. Ashe da man wannan rayuwa ce ta kafirai, an musulunta. Wal tahaqa, sai gashi ya rusku bi rakabin zahidina, da jama'u masu gudun duniya, domin gudu yayi makan ya gudu ya batta, ga arzikin ga jin daɗin ya gudu ya bar maka, yau ya tafi Madina, an gane, ya tafi Madina yawa yi gari ba yi da sutura sai ƙwaya ɗaya, kai da ta kai ta kawo izarin da yake ɗaurawa, an gane, iri-irinsu, sai da aka rinka gaya wa mata da suke zuwa masallaci a ce ku rinka jinkirtawa a wajen ɗagowa daga ruku'u.
Ku bari sai maza sun dago sannan za ku dago, saboda in suka yi garaje suka dago za su ga al'auran maza, saboda wannan ɗan ɗingil ne, an gane izarin ɗan ɗingil ne baya ƙarasawa. Idan aka yi ruku'u, an gane ko, in mutum yana baya zai iya gano al'auran mutum, kuma shi kaɗai ya mallaka, shi kaɗai ya mallaka, kuma duk garin kowa dama ɗaiɗai ne da shi. An gane, an ga a cikin at-targhib wa tarhib abin da ya faɗa ke ne, ce wallahi da kana ga yawa mata, an gane, a ce ku daina garajen dagowa daga ruku'u, ku bari yayin maza sun dago tukun sannan ku dago. Amma iri irin sa ne, irin su Mus'ab bin Umair ne. Walamma mata, malam ya ce lokacin da Mus'ab dan Umair ya mutu, ma wajadu lahu kafanan yakfihi, ba samu kafanan da zai wadatar da shi ba. Ai mun karanta wannan ahkamul janaiz ma, an ba ku manta ba ko? Mun karanta da ku. Ba a samu likafanin da zai lulluɓe shi ba. Wa ma wajadu, kai ba a samu ba, illa burdatan, bargo ne kadai, da bargon nan ne yake yafawa yake dan lulluɓe al'aurarsa ba. Da shi ya tafi yaƙin nan na Uhud, aka kashe shi a yaƙin Uhud. Da aka zo malam aka ce ya Rasulullahi ya za'i, babu wani wanda, an gane ko, annabi ya ce to a lulluɓe shi da shi din. Idza ka tubiha ra'sa, idan aka ja aka lulluɓe shi aka rufe kansa, ka san likafin ya sa rufe kai, to sai tsaya iya cibiya, ba zai karasa lulluɓe al'aura gaba ɗaya ba. Idan an jawo daga cibiyarsa aka ce a rufe al'aurarsa, to kuma kansa da ƙirjinsa gaba ɗaya zai buɗe. Wabadat, an gane, idza ga qawmiha ra'sa badat rijlahu, qawawansa sai su buɗe, ba za su rufe ba, ba zai kai. Wa idza ga qawri rijlaihi, idan an jawo shi an rufe kawahuwansa, ba da ra'sa, sai kansa ya bayyana. Aka ce Rasulullahi ya zai, sai annabi ya ce a rufe al'aurar ta samu gallaza din, kan nasa kuma ɗebo yayi ko a ɗebo ganyayyaki. Aka yi tabbata a kamar da mun karanta, ganyayyaki aka ɗebo aka rufe kansa. Ina ba ta an gane, aka je aka saka shi a kabari. Shi ne fa wanda a Maka ake kwaikwayonsa ko? A Maka yana daga cikin saurayin da ba saurayin da ya fi shi a Maka. Amma da ya musulunta ya da babarsa ta ce to duk na janye duk arzikin da nake ma, duk janyewa ta yi, don ko zai dawo, amma Allah bai dawo ba. Har rana ta tafi ta je cikin rana, an gane, ta ce to zan mutu a rana, a zazzage ka a duniya a ce baka tausaya uwarka ba, ka batta ta mutu a rana. Ya ce ki haƙuri baba, wallahi ba zan dawo kafirci ba. Ta wuni ta kwana, washe gari ta ƙara wuni, ta ga abin ba mai ƙarewa ba ne, ta haƙura ta koma gida.
Akramakallah.
Ya ƙara lallasa ta ce ki haƙuri, wallahi ba zan dawo cikin kafircin nan ba, na tafi. Haka akai, ina jin ka.
Malam, lokacin ba a ba da irin wani ya kawo likafanin a rufe shi.
Da ina yake babu, an ga ma kowa yana ta kansa, kowa riga daidai ne da shi, kowa riga daidai ne da shi. Baka ji sai na Hamza ba ma, shi ma sai na Hamza a lokacin haka aka samu, aka ce Safiya ce ta kawo abin da aka dan ƙara samar. Ai kowa ɗayan ne da shi. Malam, akwai wanda ya fi su isari da taimako, ba wanda ya fi sabon annabi taimako da fifita ɗan uwansu ko a kansu. Ai suturin ne kowa nasa ne na jikinsa, naka na jikinka zaka ɗauko a samar, ai kaga ba ce ba. An gane, kai ka zauna tsirara ko ai da shi din da sun bayar, babu ne malam. Na gaya ma sai da na Hamza ma haka, sai da ainihin ƙanwuyarsa ‘yar uwarsa Hasafiya ko, yadda ta aiko da wani, duk mun karanta haka kamar Jana'i, yadda ta aiko da wani guda biyu, ta aiko da ita ce lulluɓe dan wanta. Amma annabi da ya ga wani a kusa da shi, shi ma ba shi da yadda za a yi, sai annabi ya ba shi ɗaya, aka lulluɓe Hamza da ɗaya, shi ma aka sa mar ganyayyaki, ɗayan shi ma aka ba shi. Ka ji isari ko? Ka gani ko? Babu ne malam, da akwai duk sai an ba su malam. Amma kanan da ta aiko da guda biyu, sai na Rasulullahi ya ga cewa ai ga wani abu kusa da shi, shi ma ba shi da shi, bai wa ɗan uwansa gaba ɗaya amminsa ya ce a lulluɓe gaba ɗaya ba, sai aka ɗau ɗaya ɗaya aka yi mar, aka ɗau ɗaya aka ba wa wannan. Ana ganewa babu ne malam, da akwai, an gane wai ufuruna ko ala anfusihim walau kana bihim khasasatun. Ai yanzu ne aka wadata malam, ai ana gaya ma ne yanzu dan mutane su ringa dan ragewa mu ma. Baka ji bai yanzu labarin da ake baka ga su kwaɗaɗe ne da su. Wani ma ya mutu malam, da dama fiyu a wajen Allah sun mutu, su ne wanda Allah yake yabansa cikin Alƙur'ani. An gane da kyau ko yake cewa me? Akwai ayar da yake cewa hasbunallah hasbunallah wa ni'mal wakil, yake cewa ma baddalu tabdila ƙarshen ta, wa ma baddalu tabdila kadi min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi Wa minhum man qata nahba wa minhum man yantazir. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Mus'ab ibn Umair asababun sa aka saukar da wannan ayar. Asababun sa aka saukar da wannan ayar. Da Allah ya ce sun yi wa Allah da gaske, sun nuna wa Allah da gaske suke a musuluncin nan malam. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin su akwai wanda sun mutu kuma ba su samu abin da suke so ba, irin su Mus'ab bin Umair kenan, ba su mutsaka a duniya ba, ba su ji daɗi ba. Akwai wanda kuma yantazir, suna nan suna sauraron mutuwarsu, amma wa ma baddalu tabdila, irin su ne malam. Akan su Mus'ab aka saukar da wannan ayar. Allah ya ce amma ba su taba canzawa ba, ba su taba canza addinin Allah ba dan gigitar rayuwa. An gane ko? Dan talaucin rayuwa baya sa su fasa addini. Yanzu ne da an taba shi an gigita rayuwa sai ga daina zuwa karatun nan. Akwai su da dama yayi daina zuwa. Wai me dalili? Kawai bala'i ne, wai fitinar rayuwa ce. An gane, ya rasa abin da zai ci, to kuma yake nan rayuwa haka zaka ci gaba da yi. Wai ya rasa abin da zai ci, jari ya karye, menene menene ake nan baddalo ya ga sun canza addini, ya ga sun jera ma biyayyar ga Allah din. Wannan ba kana ba ne. An gane ko? A'a, kana da shi ba ka da shi, wa ma baddalu tabdila. Allah ya tabbatar da mu akan biyayya gare shi. Allah ya tabbatar da mu akan biyayya. Amma wani wallahi sai an mutsuka mar, sai yana jin daɗi, sai yana mutsukawa sannan zai ba Allah. An gane, wani da ya ga dan wani gigitar rayuwa shikenan wai sai a fita, wai shikenan sai a daina. To ina ruwan Allah? Da Allah ana ganewa? Kuna jin misali ne ake ba ku nan na sabbai suna nan da yawa, duk malamai malam san kawo nan kaɗan ake kawo ma. Hususan yanzu ka samu littafin nan Suwarun min Hayatis Sahaba, littafin yana da kyau, yana kawo maka suwarun ne, wasu surori ne na hayatin sahaba, 05 ne, kuma an haɗe shi yanzu irin kamar haka, ka iya sayan sa kamar haka don zai girman wannan. Yanzu an haɗe shi, ana samun sa a kasuwa. Suwarun min hayatin tabi'ina, bayan suwarun min hayatin sahaba, shi yayi suwarun min hayatin tabi'ina, a ciki dai yana kawo mana rayuwarsu da irin gudun duniyarsu. An gane, yana kawowa. Littafan suna da kyau, guda biyu ne. Akwai suwarun min hayatin sahaba kamar wannan ne a girma, akwai suwarun min hayatin tabi'ina. Malam kana karanta zaka ringa jin gardi, zaka ringa jin daɗi. Malam kai ma son duniyar ka zai ragu, fantama ka da wada ka zai ragu. Shine abin da malam yake gaya mana nan wajen. Wannan wani magani ne da zai taimaka ma, amma kwata kwata baka san rayuwarsu ba. An gane, kawai ya kwakwale kwakwalen rayuwar yan zamani ne yanzu, sai fasikai kafirai su ake tsokaci a gaya suke rayuwa, ana leke. Malam dole a kwaikwayon su, ana kwaikwayon su kuma bata za a yi, ana ganewa ba za a shirya ba. Allah ya datar da mu. Wa Umar bin Abdul Aziz, ga Umar dan Abdul Aziz malam ya ce misalur ra'iun, shi ma misali ne mai kyau da ya ba mu. An gane ko? Ahar, shi ma wani misali ne mai kyau na daban, liman zahida, ga wanda ya guji duniya, ba'da hayatin tarabi, bayan rayuwa ta mutsakawa da jin daɗi. Dan mai dan sarakuna ne, gaba da baya iyayensa sarakuna ne. Ina jin a iyayensa da kakanninsa wajen 12 ne suka shugabanci. Waye za a samu yanzu wanda iyayensa wajen 12 ne suka shugabanci a duniya? Shugabanta duniya suka yi, dan Banu Umayya ne, shugabanta duk duniyar musulmai suka yi. Amma ya ba mu labari, ya ba mu ainihin misali, bayan ana mutsikawa sai kuma ya karɓi duniyar. Bayan ya karɓi duniyar sai shirya ta zo masa, ya guji duniyar gaba ɗaya. Amma a cikin jin daɗi da more jin daɗi ya taso, bai san talauci ba, wallahi bai san shi ba. Saboda tun tala-tala ‘yan uwansa suke shugabanci wajen mutum 10 kafin ya zo kansa, yana ya san talauci. Amma an Hajjaji Sawaf, an karɓo daga Hajjaji Sawafi ƙala ya ce, amarani Umar bin Abdulazizi, Umar ɗan Abdulazizi ya umarce ni, wa huwa walin, a lokacin yana gwamna fa, alal madinatin a Madina, an ashtari lahu thiyaba, in je in siyo matafafi. Fashtaraitu lahu thiyaban, yana je na siyo matafafi. Fa kana fiya thawbun, kai a cikin tufafin ma akwai tufafin da bi 400, an gane, 400 aka siyo shi, dinare ko dirhami 400 aka siyo shi. Fa qatta'ahu qamisa, sai ya yanka shi ya zama riga. Summa lamasahu bi yadihi, sannan ya taba shi da hannunsa bayan ya sa an riga da shi. Fa qala, sai ya ce, ma ahshana wa aghlaza, kai wannan tufafi ya fiye kauri, wannan tufafi ya fiye kauri, ba irinsa nake buƙata ba. Saboda sannan yana gwamna, bai zama shugaban kasa ba, dan sai da zama shugaban kasa ya bar duniya. Ana son a nuna ma shi ma yana gwamna ya mutsuka ya ji daɗi. Yace kai wannan tufafi da ka siyo min ya fiye kauri, ba ma son mai kauri. An gane, mai kauri wanda yake ba shi da daɗin sawa a jiki. Sun ma'amara, ya ce sannan sai ya umarce ni bishira'i saubin lahu, ya ce in je in siyo mai wani tufafin. Wa huwa khalifatun, a lokacin kuma yana halifa. Kaga yana son ya nuna ma bambanci, da yana gabna, yanzu kuma yana halifa.
Ina fata an gane ko? Yana gaya ma da 400 ba, dinare 400 aka ja ka so shi a lokacin ana mutsikawa, an gane? Sai ya ce wannan tufafi ya fiye kauri, a je a canzo. Aka je aka canzo mar wanda ya fi wannan laushi, wanda ya fi wannan daraja da tsada. Ya ce amma ya ƙara umarta ta je in siyo man wani tufafin. Lokacin yana halifa, ya zama shugaban ƙasa. Malam, ka zama shugaban ƙasa kuma ya kawo mutsikawa ko? Ai kafi kuɗi ko? Kana gwamnan Kano, kuma yanzu ka zama kana shugaban Najeriya gaba ɗaya, an gane? Ai account ɗin Najeriya a hannunka yake gaba ɗaya. Fashtarauhu, ya ce sai aka je aka siyo wannan tufafi bi 14 dirhaman, dirhami 14. Kaga mara daraja ne, dirhami 14. Fala masahu bi yadihi, da aka masa ya taba shi da hannunsa, yana tabawa da hannunsa, fa qala, sai ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ma alyanahu wa adaqahu, wannan tufafi ya fiye laushi, la ilaha illallah. Yace ya fiye laushi, a je a mayar da shi, a canjo mun wani, a je a so mai kauri. Kaji da yana ya guji da mai laushi ko ba haka ba ne ko? Ya guji mai kaushi da, an gane, sai mai laushi. Yanzu kuma yana gudun mai laushin, sai mai kauri ake buƙata, mara daraja, mara tsada. Domin duk inda aka ce da 400, yanzu kuma ainihin 14, malam, wanne ya fi daraja? Na 400 ya fi daraja. Yanzu dirhami fa, ba dinari ba, dirhami, an gane, 14, amma duk da haka ba zai taɓa yin laushi ba. Amma duk da haka da ya taɓa yi sai ce wannan ya fiye laushi, a ji a canjo wani. Wa Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar fa bin Abdulaziz, ata ila abihi, ya taba zuwa wajen babansa, wa huwa khalifatun, yana khalifa. Na ce maka 12 ne suka yi halifanci iyayensa, babansa shi kansa halifa ne, Abdulaziz din. Ya taba zuwa yastakasi abahu, yana neman babansa ya bashi tufafi da zai ainihin wato daura. Faqala, sai ya ce ya abati, ya babana, aksini, aban tufafin da zan daura. Faqala, sai ya ce izhab ila al-khiyar bin Riyah al-Basri, tafi wajen Khiyar bin Riyah al-Basri, fa inna li indahu thiyaba, ina da tufafi a wajensa, fa khudh minha ma badalaka, ka karɓi wanda kake so, ka je wajensa ka karɓi wanda kake so, suturar da kake so. Faƙala, ya ce fazahaba, sai ya tafi ilal khiyari, izuwa Khiyari bin Riyahin. Faƙala, ya ce inni istakasaita abi, na ce babana ya bani tufafin da zan ɗaura. Fara salani ilaika, ya aiko ni wajenka. Wa ƙala li, ya ce da ni inna li inda al-khiyari bin Riyahin thiyaba, ya ce yana da tufafi a wajenka. Faƙala, ya ce sadaqa amirul mu'minin, amirul mu'minin yayi gaskiya. Fa akhraja ilayhi thiyaban, sai ya fito mata tufafi sumbulaniya, masu kauri, shine sumbulaniya, aw qatariya, ko kuma wanda mutanen Qatar ne suka ainihin saka shi, mai kauri ne. Gayi can yake cewa siyabun hamara'u muhattada fiha ba'd al-khushuna, a cikin ta akwai kauri, masu kauri ne, ita ce qatariya ko sumbulaniya, masu kauri. Wahiyar siyabun mutawadi'a, tufafi ne na masu tsoron Allah, tufafi ne kaskantattu, tufafi ne marasa daraja, shine ma'ana mutawadi'atun. Yana ƙara fasara ma sumbulaniya din can, tufafi ne waɗanda ba su da daraja, masu araha. Faqala, sai ya ce haza ma la amirul mu'minin indi, waɗannan su ne wanda amirul mu'minin yake da su a wajena ni dai. Fa khudh minha, ga su karɓi. Faraja, sai Abdullahi bin Umar ya koma ila abihi, zuwa babansa Umar bin Abdulaziz rahimahullah. Faƙala, sai ya ce ya abata, ya babana, istakasaituka, na ce ka bani tufafi in daura, fa arsaltani, ka aike ni ila al-khiyar bin Riyahin, fa akhraja li thiyaban, ya fito mun da wasu suturu, laysat min thiyabi, ba su dace da suturata ba, ba su dace da ni ba, wala min siyabi qaumi, ba su dace da suturu irin na dangin gidanmu ba, mu sarakuna ba su dace da mu ba. Kala, sai Umar dan Abdulaziz ya ce da wannan yaro nasa, da wannan dan nasa, fa zaka malana inda rajuli, shine tufafin da muke da shi a wajen sa, in zaka sa ka sa, in ba zaka sa ba, ba da wasu. An guji duniya malam. Fan sarafa Abdullah, Abdullahi dan Umar din ne, Umar fa dan Abdulaziz ake baka labari. Sai ya koma ya tafi kawai. Hatta idza kada an ya kharuja, har yayin da ya niyyar zai fice, na dawo sai babansa ya kira shi. Faqala, ya ce hallaka, shin kana da ra'ayin an uslafaka min ata'ika, Ranta maka mai ata dirhamin dinare 100 daga allowance ɗinka da ake baka. Kaji a wannan zamanin kowa na baki allowance, ba yayi ma'aikacin gwamnati ba. Yanzu na kama da kake aikin gaigaya ake ko waƙi baka watanni mana dan a gasa ka, wai salo ne na a gasa ka dole ku bi. Ina fata an gane mana wannan lokacin kowa ana bashi allowance, wallahi kowa daga sani a gari a cikin baitul mali ake bashi allowance su malam. Kuma wallahi alazim arzikin bai kai ne yanzu ba, wallahi alazim arzikin bai kai ne yanzu ba, kun da rantsi muku. Domin arziki annabi ya ce zai rinka buruwa, zai rinka fantamuwa har tashin alkiyama, sai an wayi gari ba wanda zai karɓi zakka ma. Yanzu arziki ne yake bayyana Allah, amma da bai bayyana ba, ko musan da muke yara bai bayyana ba. A unguwa yake ji mai arziki ɗaya ne, ko ba ka ba ne alhaji? Mai arziki ɗaya ne a unguwa, amma yanzu sai ka ji mutum yana da miliyan 100, wai ya ce talaka ne mai miliyan 100. Sai ka ji an ce mutum yana da biliyan 1, wai talaka ne. Akwai wanda aka shirya da shi tiriliyan 6 ya ce yake da shi, ya ce amma ni talaka ne, daga cikin waɗanda suke neman shugabancin ƙasar nan. Billahi lazi aka ce tiriliyan 6 ne da shi, ya ce amma shi talaka ne daga cikin masu neman shugabancin ƙasar nan. Waya na zai wai kana da tiriliyan 6 ya ka neman shugabanci? Ashe a ƙasar nan muna da tiriliyoyin kuɗi ne, so yake hawa ya ƙara wasa, ya ƙara kan la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kai Allah ya datar da mu. Yaka zo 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 zo, ya kira waɗansa, zo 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 zo, tunda kaga ba za ka yi sa wannan tufafin ba, kuma ba ka tufafin da za ka sa, ranta ma daga salaranka, daga allowance ɗin da ake baka, ba kowa yana nufin dan shi ɗan sarki ne ba, kowa a garin haka ake baki. Bari ranta ma dirhami 100 ka je ka siya, in ƙarshen wata yayi mu yanke. Ƙala na'am, ya ce na yadda ya abata, na yadda. Fa asalafahu, sai aka karanta masa mi'ata dirhamin, dirhami 100. Falamma kharaja ata'uhu, da ƙarshen wata yayi, an gane, da allowance ɗinsa ya fito, husiba biha, aka irige abin da aka bashi na bashi, fa ukhizat minhu, aka ɗebe, aka bashi shauransa. Kada ka ɗauka wai a'a an bashi kyauta ne, ko kuma irin mu ne wanda yanzu za mu ɗora ƴaƴanmu akan daular gwamnati su rinka mun tsikawa. Dangin matarka, danginka, sai ka ɗebo su ka sa su, sai ka ji kawai wai daga hawa mulkin shekara 1 shekara 2 yana da tiriliyan 1. Yaro yana ta ina ya samu? Ta ina ya samu tiriliyan 1 malam? A ina aka ce a bashi tiriliyan 1? Ta ina ya samu tiriliyan 1 malam? Shekara 100 za ka kana ainihin wato aiki a Najeriya ba ka haɗa ta da tiriliyan 1 ba. Shekara 100 ma in za ka shekara 100 kana aikin gwamnati ba za ka haɗa tiriliyan 100 ba. Ba za ka haɗa biliyan 1 ba ma ko? Miliyan ma da wahala za ka haɗa miliyan. In ka kai ana, in dai ka kai ana biyan ka 100,000 ai za ka haɗa miliyan malam. Misali nake kai kai?
Ba ci ba sha.
A'a, ai wai misali nake kai ka a ce dai ya tara dai ba zai tara ba ma, na yadda da kai. Ya tara ma ba zai tara ba, tunda dai za a rinka ci ne, na gane abin da kake nufi. Ya tara miliyan 1 ma da wahala, tunda an baka salaran ka kaddara 100,000 ake baka, ai dai zaka ci ko? To in kana tara kana tara ma zaka tara miliyan 100 ne? Miliyan 100? Allah ya tsare. Kuwa kana Umar bin Abdul Aziz, kuna jin Umar dan Abdul Aziz a lokacin fa shine shugaban kasa na duk duniyar musulmai. Duk duniyar musulmai shine shugaban kasa. Fi gayati zuhudi, ya gwada mana zuhudu, ya gwada mana tsoron Allah, ya gwada mana gudun duniya na ƙarshe, wanda sai na Umar kuma ya linka shi. Shi fa jikan sai na Umar ne. Ran da aka kashe sai na Umar ran aka haifar. Ina fata an gane. Babansa Abdul Aziz ɗin nan da kake ji, an gane ko, ƴar Sayyidina Umar, jikan Sayyidina Umar ya aura. Ita ce ta haifi Umar dan Abdul Aziz. Shine ake son ka rinka auren dangi na gari. Dangi na gari in ka karanta tarihi, ko? An gane da kyau ko in ka karanta tarihi Sayyidina Umar ne yake yawatawa. Yana yawatawa, sai ya ji wata uwa ko tana son ta yi amaja. Ta ƙara wa nono ruwa. Ita tana cewa baba karki babu kyau. Ki bar nonon nan yadda yake sayar, ki daina ƙara ma ruwa yadda zai zama da yawa. An gane, in tana aunawa sai ta fi karɓar kuɗi da yawa. Ki zo ki zo ki bari sai na Umar ya hana. Sai dai sai na Umar yana ganin mu ne, sai ki takura mini, ina ji sai na Umaru. Sai take tana to Allah yana ganin ki, sai na Umar baya ganin ki. Wannan yarinya mai tsoron Allah ce malam. Sai na Umar ya makin nan gidan, ya kiyaye gidan, ya tafi yana zuwa ya kirawo daga cikin wasu ƴaƴansa, ya ce wa zai auri wannan baiwa Allah, na mance sunan yara daga cikin ƴaƴan nasa din. Ya ainihin nusatar da shi ya je ya auro ƴar gidan nan, ya je ya auro.
To ita ce fa, ina fatan an gane ko, wacce shi Abdulaziz ya auri yatta, yar wannan din ya aure ta, ita ce wacce ta haifi Umar dan Abdulaziz. Ranar da sai na Umar ya rasu, a ranar aka haifar shine aka samu Umar. Shine dalili. Kuma yanzu sanda Saddam ya mutu, ai kun shan sha sunayen ku Saddam Saddam. Sanda Mallam Jafar ya mutu, ka san mun sassa ƴaƴayen mu Jafar Jafar Jafar, haka ne ko? Ai ana samun wannan munasabar. Yace ta haifi wannan bawan Allah, kaga duk da haka da ya koma zuwa asalinsa, ko ba haka ba ne? Sai da ya koma zuwa asalinsa malam shi ma sai da ya gaji kakansa, sai da na Umaru ya kwatanta, sai na Umaru ya fi shi adalci, ya fi shi biyayya ga Allah, ya fi shi gudun duniya a mulki. Amma shi man ana baka labari an raskar da shi, shi ake cewa khulafa'ul khamisa. Yana daga cikin halifofi guda biyar, halifofin annabi guda huɗu ne, amma an raskar da sai na Umaru saboda kwatantawa da yayi. Ina fata an gane, kwatantawa da yayi. To yanzu a cikin ma zai kwatanta? Ko Audu Bako bana jin za ka yi kwatantawa. Audu Bako ba za su yi kwatantawa ba. Audu Bako a ga ɗan kwanan nan ne, muna yara ya yi mulki, a zamanin mu ya yi mulki muna yara, amma billahi lizi ba su yi kamantawa. Shi ba ruwansa da tsoron Allah. Audu Bako wanda ya zauna a kabinet ɗinsa ne yake ba mu labari, ya ce shi cewa yake yi ga wani ya bani amanar Kano, ba zan ci amanarsa ba. Ba kawai Allah ya ba shi amanar Kano ba, ka tuna ba fa Allah ya bashi amanar Kano ba, cewa yake gawan ya bani amanar Kano, ba zan ci amanarsa ba. Na rantsa da Allah haka ba mallan ne yake ba mu labari. Yace tare da mu da shi muke yawo, in ya baka kwangila, in ya zo office karkarin sa ƙarfe 8 9 tara ya gama sa hannu a fayil, ya ba zama yawon inda ya ba da kwangiloli, inda ya ba da aiki, zai je ya zura ido ya ga yadda yake. In ya zo da kwagirinsa yake caccakawa, ya caccaka, ya ce garantin shekara nawa ka ba mu ɗan kwangilar? Ya ce na baka garantin shekara 10, ya rubuta. Wallahi nan da shekara 10 ya lalace, ya ka zo ka gyara, kuma ka je ga aikinsa. Fashe aikinsa ake kawai don a samu ainihin 15%. 15% sai a ce za a sake aikinsa. Na rantsa da Allah sai an kwana 30 ana rushe shi bai rusu ba. Ko mun gani ai kwata ce za a zo ana dukanta, ana dukanta, in ba irin injinan nan da aka kawo ƙarfafa ba, suna kirrrrrrrrrrr sannan suke cire ta. Wai wannan za a cire a sake wani, in an sake wani kuma kafin shekara 1 shekara 2, na rantsa da Allah ya lalace. A gaban mu ake yi. Me yasa aka fashe wannan? An fashe dan a kashe shi, dan me? Dan a samu 15% ku kirkiro naku. Allah, wannan wani irin zalunci ne. Audu ba fa na gama dan zamanin nan ne, ba ruwan su da wani addini, tunda cewa yake shi gawan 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 ya bani amana Kano, ba zan ci amanarsa ba. Kaji fa kai da kake tunanin Allah Allah ya bani amanan mutane, ba zan ci amanarsa ba, ko ba ka ba ne? Misali nake kai ka, wallahi alazim ne yanzu ka kwatanta min ka ce ga wani yana kwatanta yadda Audu ba ya ba mu, balanta naka tafi wai sai na Umaru ko Umar dan Abdul Aziz. Da Allah kuna ganewa? Kaji shi ma me na gaya ma da shi ake a gidan mutala da za a zai a gaban sa za a ringa aikin, yana kallon aikin. Wallahi alazim haka aka yi, muna yara duk mun samu labari. Amma ka je yanzu kawai yake nan ba abin da ya mai su da kawai za su yi toliya, za su fi da ba ruwansu da aikin. Aikin suna kirkiro shi ne ma ba dan ko ba, kar ka ɗauka dan ko ne, dan su su mora ne. Yasa aikin ba za a kula a yi nagartacce ba, abin da ya dame su, abin da ya dame su malam. Allah ya tsare. Qala Malik bin Dinarin, Malik dan Dinari ya ce annasu yaquluna, mun ji mutane suna cewa Malik bin Dinarin, Malik dan Dinaru shi ma babban tabi'i ne wanda ya roto hadisai daga wajen sabon annabi, suna cewa zahidun, mai gudun duniya ne. Yace na ji mutane suna faɗar haka. Innama zahidu, gangariyan mai gudun duniya, shine ma'anar innama, gangariyan mai gudun duniya Umar bin Abdulaziz, Umar dan Abdulaziz shine gangariyan mai gudun duniya. Domin me? Atatuhu duniya, duniya ta zo masa, fatarakaha, ya batta. Shine daidai malam. Da wani bawan Allah ya ce ai duk wanda yake mai gudun duniya sai wanda ya samu duniya ya guje ta, shi muke kiran mai gudun duniya. Amma saboda talauci ya garinga cewa kai mai gudun duniya ne, talauci ne ya hana ka malam. A baka arzikin mu ga ka guji duniyar sai mu ce kai mai gudun duniya ne. Amma yanzu kullum kwakwas kwakwas ba ci ba mutsikawa, wallahi talauci ne da mai ka babu yi. Amma a baka tukun, sai an baka sannan sai mu ga ka guji duniya ko sai dan Umar dan Abdulaziz an bashi duniya. Dan ƙarshe shi dai dan mai dan masu duniyan ne. An gane, ya taso aka zo aka naɗa shi da ƙarshe shi ma shugaban duniyar musulmai baki ɗaya, amma ya guje ta sannan da abin da ya mallaka cewa ya mai da shi baitul mali. Hatta matarsa tattara ta yi, ita kanta yar sarki ce, Danginta gaba ɗaya sama da 10 ne suka yi halifanci, sun tara mata arziki da gwalagwalai, cewa yi ɗin na haramun ne, ɗin na cuwa-cuwa ne, a mai da shi baitul mali, in ba ka baki fita, in ba kya suna. Aka ya tattare su gaba ɗaya aka mai da su. Wallahi hadimin da ya ga gwalagwalan sai da ya sau kuka, wallahi sai da ya sau kuka. Hadimin da aka yi baitul mali ya ce yanzu wannan na Fadima ne, yar matar Umar dan Abdulaziz, ta yadda aka dawo da su. Wannan duniya da ban tsoro take. Saboda ta amince ita ma ta yadda amma yadda su baitul mali din. Haka aka mai da su baitul mali malin, suka yi rayuwa ta kunci da rayuwa. Amma da ya mutu ya ba 'ya'ya wajen sama da 10. Aka ce ya tara sai ya ce ban mamaye duniya ba. An gane, don haka ba mu muku kuma wani mun muku Allah da tsoron Allah da halali. Wallahi aka ce duk duniya sai da aka samu a wannan zamanin ba wanda ya fi su arziki mai albarka. A kakka ɗauka ya ka tara ƴaƴanka za su yi albarka, kar ka ɗauki haka, ka tsaya ka ji tsoron Allah kawai. Wallahi yankan suka mutu sai Allah ya musu albarka, kaga sun yi arzikin arziki na halali. Ƴaƴan Umar dan Abdul Aziz sai da suka waye gari a zamanin ba wanda ya fi su arziki mai albarka, bibin musu kome ba. Da kuke sata ku bar ƴaƴayenku wai dan su mutsuka su ji daɗi, ba haka take ba, ba haka al'amarin yake ba. Allah ya ga dama ya kun mutu ya tsiyata su, su zama duk duniya ba wanda ya fi su talauci, saboda na haramun kuke ɗiba. An gane, saboda ba na halali ba ne. Amma ka ban musu halali duk ƙanƙanta ta ta albarka. Ina fata an gane. Amma ka ban musu haramun su mutsuka su yi iskanci da ita malam. Ina fata an gane, kuma an rubuta ma zanibi akan abin da ka tattara ka ban musu. Jama'a kuna gane karatun da kyau? Sai yasa wani mutum ko wata kisa da muke karanta ta sufaye, wasu samari ne guda uku suka je wajen wani bawan Allah suka ce malam muna son za mu guji duniya, mu gudun duniya za mu tafi. Ya ce kun samu duniyar? Shi da gaskiya kun samu duniyar ne to gon? Suka ce a ba mu samu ba. Ya ce to ku bari kun same ta sannan sai a guje ta. A wani ɗan littafi na karanta, na manta sunan littafin, sunansa ko Alfozu wan Najatu, sunan littafin na sufaye ne, sunansa Alfozu wan Najatu. Kaji na tuna sunan littafin. Kun samu duniyar? Suka ce a ya ce to ku bari ku samu. To a cikin sa ba mu labarin ɗaya da ya tafi neman duniyar, aka ce da ya je ya tare ƙofar gidan wani sarki. Kullum bukatarsa kawai a fadawa ya saringa ayyakensa, ina so musu abinci. Sannan sai aka ce kawai me ya dame ka ne? Ya ce sarki nake son gani. A kai shi tunda ka kullum ne musu hidima. Kai sarki me ya dame kai, me kake so? Ya ce yar sarki nake son aura. Kai yar sarki kake so ka aura? Aka ce je ya kawo gwal, amma jan gwal mai wahalar samu. A Pakistan ake ba mu labari. Sai ya tafi ruwa, kasan sai a ruwa za a samu. Ya je ɗau sakaina yana kwarface ruwan. Da sakaina ruwa zai kwarfatu? Yana kwarfacewa wai don ya gano gwal a cikin tsakiyar ruwa. Can sai aljanun ruwan suka fito, kai me kake nema ne? Ya ce jan zinare nake nema. Ce amma da haka za ka kwarfe? Ya ce iko ne na Allah, in Allah ya ga dama sai ya kwarfe mun, sai in samu ai in kwarfe. An gane shi kenan suka nutsa, suka yi nutso ruwa kawai suka ɗauko mara jajayen gwalagwalai suka ba shi kawai ya tafi. Ina zuwa ya kai wa sarki mala. Dole aka tsara, dole aka yadda aka ba shi wannan yarinya. Da aka ba shi wannan yarinya kuma sarkin ya ce ni ne mai sarauta ta ɗaya a duniya. Ya ce rabin garin nan na raba na baka tun da ka aure ta, rabin garin nan kai za ka ci gaba da mulkinsa. Sana aka kawo yarinya na aka aura, duk wani arziki na duniya an kawo yarinyar. Da aka kai mata malam da daddare ya tashi ya taba wannan yarinya ya ce baiwa Allah yanzu na samu duniya. Ta ce da Allah ka daina wannan batu, kamar ya ka samu duniya. Sarakuna ne ba suka nemi aure na ba su samu ba, kai ka samu. Sannan babana mai sarauta ta ɗaya a duniya, sannan ya zo ya baka mulkin rabin garin nan, kai ka ce ka samu duniya? Ya ce to shikenan. Tana bacci ya ɗauki bargonsa ya yafa ya sulale ya gudu. To kaji fa ya gudu duniya. An ya guji duniya. Wannan shi ne gudun duniya na gaskiya. An gane shi ne gudun duniya na gaskiya. Ya sulale ya bata, aka neme ya aka rasa. Ya bi shawarar malaminsa, ka samu duniya sannan ku guje ta. Malam shi ne abin da Malik bin Dinarin yake faɗi kenan. Ba za a taɓa kiranka mai gudun duniya na gaske ba sai mun ga ka samu duniyar kuma baka yadda ka mutsuka ka fantama ba, sai mu ce ma shine abin da yake nufi innama zahidu, mai gudun duniya na gaske. Umar dan Abdul Aziz ya za ce allazi atatuhu dunya, wanda duniya ta zo masa amma fataraka ya batta. Wa min al-ilajati, mu dora ko mu tsaya nan? Yaura ko ɗan mintuna ko? Wa min al-ilajati al-muhimma, malam ya ce yana daga wato magunguna, magani muhimmi na me wanda yake ainihin wato magantar Fantamawa da wadaƙawa, tsallake iyaka wajen jin daɗi, an ya turkal insanu, mutum ya rinka barin ba'adan na'imi, wasu daga cikin ni'imomi, allazi ya qadiru alaihi, wanda yake da iko akai. Kuma yanzu wannan bawan Allah ya samu duniyar amma ya gudu. Kai ma wasu abubuwan daga ni'imar jin daɗin kana da ikon ka mutsuka ɗin, kana da ikon ka fantama ɗin, amma ka batta mu gaba ka yi. Wannan yana daga nau'o'in da zai ma magani. Amma ka ce kai tunda Allah ya ma iko komai sai ka siya, komai ka ji daɗin sa, wannan zaka hallaka. Ya zama kana da iko ɗin ma, amma ya ce ba za yi ba, ba za yi ba. An Anas al-Juhani, an karɓo daga Anas al-Juhani, ana bihi, daga babansa, anin nabiyin, daga annabi, ƙala annabi ya ce, man taraka libasa, ku ji da kyau jama'a, wanda ya bar tufafi mai daraja mai tsada, wa huwa yaqdiru alaihi, kuma yana da ikon ya siya, amma ya bashi bai siya ba, tawadu'an lillah, dan kaskantar da kai ga Allah, dan kaskantar da kai ga Allah, to da ahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai kirawo shi ranar alkiyama. Ba za ce ina Abubakar bin Salifin yawmal qiyama ala ru'usul khalaiqi, afa halittu na duk duniya baki ɗaya, halittu na duk duniya gaba ɗaya za a kirawo shi, hatta yukhayyirahu min hulalil imani. Dan Allah ku ji, akwai tababin da yafi wannan? Allah ne zai bashi zabi a gaban al'ummar duniya gaba ɗaya, a bashi zabin ya ɗauki kaya na imani asin da asin, hulal hulal. In an ce hulal, jami ne na hullatu, kaya asin da asin, amma na imani, ya labisu ha ayyasha, a ce ya ɗauka ya sa wacce ya ga dama a gaban al'umma, saboda a gidan duniya bai mutsuka ba. A gidan duniya akwai tufafi da ake siya masu daraja na ƙarshe 200,000 za ka ji an ce 300,000 malam. Amma yanzu wannan tufafi ina da ikon yadda zai siya idan yana da miliyoyi, amma ya ƙi siye, ya je ya so irin tufafin nan namu marasa daraja malam ya sa, inda ya dan Allah ɗin yayi, to ranar alkiyama ga abin da za a kira shi, za a kira shi a gaban al'umma gaba ɗaya, a ce ga tufafi na gidan aljanna, ga tufafi na imani, ka zaɓi wanda kake so ka sa malam. Allah ka datar da mu. Wa ana bi Usmana, an karɓo daga Abi Usmana kala ya ce, kataba ilaina Umar, sai na Umar ne ya rubuto mana, muna gwamnoni a sanan, shi kuma yana shugaban ƙasa, yake cewa iyyakum wattana umma, ku kiyayi more jin daɗi. Malam, shugabanni ake fara kira, dan su ne suke da daular duniya, su suke da makoshin arzikin al'umma. Ku kiyayi fantamawa da mutsikawa, waziyya ahlin shirki, ku kiyayi kaya, yanayin sa sutura irin na kafirai, ku kiyayi, ku kiyaya kakkurin gayi. Wani busa alhariri, ku kiyayi sa tufafin alhariri, dan masu daraja masu kuɗi, an gane, shugabanni su suke sa tufafin alhariri, saboda kin jin Allah, saboda kuma ina da daraja ba kowa ne yake tsaye ba, su ko suna da kuɗin da za su siya. Sai da na Umar ya aika gwamnoninsa, ba ya aikawa, ya ce ku kiyayi waɗannan sutura. Fa inna Rasulallah, ya ce domin annabi sallallahu alaihi wasallam naha, yayi hani allubusul hariri, sa tufafin alhariri, tufafi ne mai laushin gaske, ga kyau ga daraja, an gane, da tsutsa, an ce da gashin wata tsutsa ake yi, ku kiyaya. Wa ana Umar, an karbo daga Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala ya ce, zaru tana umma, kubar more jin daɗi, waziyal ajami, kubar yanayin shiga na kafirai al'ajam, wanda ba su musulunta ba, waɗanda suke kafirai al'ajam su ne irin mutanen Farisa, irin mutanen Rum, wanda ba Laraba ba. Laraba tun talata da ba su san wannan fantamawar ba, sai da suka je suka buɗe garuruwan musulmai, garuruwan kafirai irin Farisa da Rum, sannan suka ga irin wannan daular ne, shine fuskar mu kwaikwayo. Sai na Umaru ya ce ku kiyayi yanayin sa sutura irin na kafirai, ku kiyayi wannan. Kafirai na ashe suke sa sutura mai daraja, ka san wannan malam, an gane, amma musulmai ba san da haka ba. Wa ana Abi Umama, an karbo daga Abi Umama radiyallahu anhu kale ya ce, qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya bana Adama, ya kai dan annaba Adamu, innaka anta bazulal fadla, ka bayar da shauran arzikinka bayan ka dan yi bukatu, shauran arzikin karkace zaka yi almubazaranci da shi. Mu ma yanzu ai masu kuɗi in kai tsaye kai nazari, shauran arzikin su ne suke mutsukawa da shi, amma da sun ɗau dan kadan sun yi bukatu, shauran sun ce bari su ba talakawa, malam da ba su fanta ma ba.
Shine abin da annabi yake umartar duk dan adam. Yace ya kai dan adam, anta bazula fadla, ka bayar da shauran arzikinka, khairul laka, wallahi shi fa alheri a gare ka. Wa antum sikahu, ka kuma riƙe baka bayar ba, sharrun laka, sharri ne a gare ka. Wala tulamu ala kafafin, ka sani in ka je kiyama ba za a zarge ka ba, ba za a yi ma fada ba kan kankanin abu da Allah ya baka da ka riƙe dan kankani a rayuwa, ba za a zarge ka ba. Amma wallahi in ka riƙe mai yawa kai baka bayar ba, shine sababin da zaka rinka fantamawa kana mutsukawa, saboda wannan toliyar da ta karu ba taka bace. Alheri aka ce kai wa danginka, alheri aka ce kai wa miskinai, alheri aka ce kai wa bayan Allah, kai kuma sai ka ce a sai ka ƙara. To shine wannan ƙarin ake mutsukawa ba, ake budawa, ake fantamawa. To in ka riƙe shi sharri zai zama maka. Wa ba da bi man ta'ulu, wannan alheri, wannan falalar, ka fara bawa wanda kake ainihin wato jibintar lamarinsu, su ne mai iyalinka. Ka sani wal yadul uliya, hannu maɗaukaki shine mai bayarwa, mai yin alheri, khairun min al yadi sufla, ya fi hannu makaskanci mai karɓa. Kai ne maɗaukaki in kana bayarwa, wanda yake ainihin miƙo hannu ya karɓa malam bai kai ka daraja ba, bai kai ka ɗaukaka ba. Wanda ya kai yake bayarwa shine maɗaukaki. Annabi yake zabar da mu a nan malam, wannan duk wani wanda yake da falalu, in an ce fadalu malam, kayi sutura, ka wa iyalinka sutura, ka sai abinci mai kyau daidai gwargwado, to wannan wanda ya karu din, to shi kuma ɗebi ka sayawa waɗansu abincin su ma ka ba su. Wannan wanda ya karu shine wanda suke ƙara mutsikawa da shi. Wai yanzu kwana-kwanan nan fa wani ne yake ban labari fa, saboda yana wannan arzikin, yana da wannan fantamawar da wadaƙawar, wai ba zai alheri da kuɗin nan ba, wai sai ya sayo wa ƴarsa ƴar tsana. Aka je aka siyo wa ƴar tsanar miji, wai ya tara dubunnan al'umma, ɗaruruwan al'umma, wai ana bikin ƴar tsana. Saboda almubazzaranci, saboda ɗan iska ne shi. Duk talaucin da ake fama da shi a garin nan, da Buhari da ake fama da ita, wai ya rasa yin alheri ga yan uwansa. Billahi lazi wanda ya bar labarin cewa ai akwai a danginsa da suke kwana da yunwa, amma ya tara al'umma dubunne, aka yi abinci malam, aka yi almubazzaranci, wai ya tsana ke bikin ya tsana, ya tsana yarsa ake biki. To a bikin yakka ma haramun ne kai almubazzaranci, balantana ya tsana, ya tsana yakka. Haka ba aka yi wallahi, haka ba wani abu ne wannan kawai, a'a rashin ji ne, kuma rashin irin wannan karatu ne, watakila ko an yi bai shiga zuciyarsa ba, bai yadda da shi ba, ko kuma baya zuwa ma ya saurara. Wayyazu billahi. Mu karasa, ina ganin zai fi ko dan mun fitar ga wannan babi ko kuwa mu karasa, ku yi haƙuri ko. Na bakwai shine na ƙarshe daga cikin irin magungunan da ya kamata ka ɗabbaka su, mu san su, mu ɗabbaka su wajen magantar, an gane, sakar ragama wajen jin daɗi da mutsukawa. Wa min wasa'ili, yana daga hanyoyin muharabati tarabi, ya ƙaramin tsikawa da jin daɗi, musharakatul fuqara'i, ka rinka tarayya da talakawa, fi da'amihim, ka je ka rinka cin abincin talakawa, wa sharabihim, ka rinka shan abin da talakawa suke sha. Ayyo, masu kuɗi ba su iya ba yanzu ba, ba sa iya ruwan bohol ɗin nan su zuri ba su iya wai ruwa datsa abincin nan namu ba. Talaka makocinka ka ce yau da Allah ina son ka fito mun da abincin gidanka tare za mu ci. Ka fito ku zo ku zauna, shi ma kai ma ka fito da naka, a ci wannan tuwon dawa ɗin datsa ɗin nan, ka ji muska zarra babu gishiri, gishirin da za sa babu, ballantana magi, gishirin da za sa babu. An gane, shekara yake bai sa nama abincinsa ba talaka, shekara yake waken ma babu arzikin. Kai kake cewa wake, wanda ya samu waken ma mai arziki ne, kake abinka, ka je ka ringa cin abincinsa ka ji. To ka fito kai ma a matsayinka na mawadaci, an gane, ka ringa tarayya da su kuna cin wannan abincin, malam zai rage ma wancan fantamawar, zai taimaka maka. An ibn Abbasin, ga abin da ibn Abbasin ya rawato mana radiyallahu anhu, ya ce anna rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama jaa ila siqaya. Ba mun ce ku karanta tarihin annabi ba, ku ga yadda ya gudun duniya. Annabi ya zo inda ake shayar da zamzam, inda ake shayar da zamzam, dan ƙasar rijiyar da abu take. Abba na ma cewa shi da kansa ma ya shiga rijiyar sun nemo ruwa, daga baya ne aka rufe ta. Abu huda take datan datan, kuma bai fi yan shekaru kanana ba. Tuni suka samu wayewa ne, suka yi arziki, da yake shugabanninsu masu ɗabbakawa ne, aka rufe rijiyar. An gane, in kana ɗawafi ma akwai inda aka zana haka daidai bakin rijiyar ne, yanzu an rufe wajen babu, amma da akwai inda aka zana haka, an gane, aka sa jan jan ainihin fenti daidai murfinta ne rijiyar.
Yanzu tana dab da ainihin wajen ainihin Safa da Marwa, ai tana dab da Safa da Marwa nan take, an rufe ta. Yanzu an sa mata injina kawai, daga can sai a rinka matso shi kawai, an gane, an matso sai an ƙara tacewa, ai kenan a wurgo muku shi ta bambuna, an gane, ku rinka sha. Amma da guga za ka sa ka jawo shi ka zuba a cikin kwantena katuwa, haka ake. Abbas amman annabi, dangin annabi su ne wanda suke da alhakin su kaya tun jahiliya, don haka babu wanda ya fi su, ba kuma wanda ya isa ya zo ya shiga wannan aikin. Shi ma annabi da ya ga dama da ya yi ƙi yayi, ina ba ta ce yi in yayi kowa sai ya ce sai ya kwaikwayon annabi, ni ma bari je in jawo guga ɗaya dan zuba saboda in samu lada na ga annabi yayi haka. Annabi Isa ya ce bari in ban muku ya ku Banu Hashim. Amma Banu Hashim su suke kula da zagowa, in ya gaji sai wanda daga cikin dangin annabi ya kama a zago ana zuba, ko kuma ku zo ku sa kofi kuɗi ba ka zuba a cikin abin da zaka zuba ka tafi. Haka ake yi. Yanzu sun sauwaƙe mala, Allah mun gode maka da yawa. Eh, Allah ƙara shirintar da shugabannin ainihin Saudiya, Allah ƙara daidaita mana su. Annabi ya zo su kaya inda ake shayar da Zamzam, fasta saka ya nema a bashi ruwa ya sha. Faƙala da Abbasu, sai Abbas ya ce, ya Fadalu, ya kai Fadalu, shi ne babban ɗansa, izhab ila ummika, tafi wajen babarka, fa'ati Rasulullahi bi sharabin, kaje ka zo wa annabi da ruwan Zamzam nan da na tanada min inda ha daga wajenta. Kaji kana bashi wanda talaka suke sha. Ka gane fa, wannan da yake ɗebowa ake zuba a nan duk fa ya ku bayi ne suke zuwa su sha fa. Wannan ya tsoma kofinsa, wannan ya tsoma kofinsa, akwai kazanta ko ba haka ba ne? Ya ɗebo wani na musamman da ya kai gida ya tanada, sai ya ce aje can a ɗebo wa annabi tanada wanda kafin talakawa su fara zuwa a fara cunkoso, ya tanade shi, an gane, ya ce aje a ɗebo wa annabi wannan. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce askini, wannan zaka shayar da ni. Ƙala ya ce, ya Rasulallahi, ya annabin Allah, innahum yaj'aluna aydihim, suka sa hannayensu, talakawa suna sa hannayensu a cikin wannan ruwan. Faƙala annabi ya ce, askini, shi zaka shayar da ni. Akwai gudun duniya ko babu? Fashariba minhu, shine hikimar da aka ce ka ringa tarayya da su, ba ka ringa kyankyamun su ba. Fala Abbasu, a nan Abbas amman annabi, arada yayi niyyar an yati annabiyu, an yati annabiya, a zowa annabi bima'in, da wani ruwa ne, lam yada ahadun yada, babu wani mutum da ya dora hannunsa fihi a ciki. Amma walakinnahu, sai dai shi annabin mu sallallahu alaihi wa sallama, shugaban masu gudun duniya, aba yaki illa musharakatan nasi, sai dai ya tarayya da talakawa fi sharabihim, abin shan su. In Allah kuna ji ba, sai dai ya tarayya, haka ake buƙata, sai dai ya tarayya da su a abin shan su. Wa ana Abi Hurairah, an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, anin nabiyin, daga annabi, kala annabi ya ce, law du'itu, da za a kira ni, ila zira'in aw qura'in, zuwa wata karfata ta tinkiya ko karfata ta rago, la ajabtu, wallahi zan amsa. Ba sai an yance rago ba ne, ba sai an ce sai sa ba, karfata ɗaya za ta yi sakuwa dan Allah, mutum ɗaya ma ba ya cinye ta ba. Ai wai saboda kankanta, saboda rashin arzikin talakawa ne, sai suka gayyace na suka ce, ya Rasulullahi, ka zo da Allah mun dan hada wata walima, karfatar rago ce muka dan yanka. An gane, ai dai bai buga ce yanka ɗaya ba, ya ce wallahi an kira ni zani, ba zai ce a'a sai an yanka sa ko raƙumi zani ba. Walau uhudiya ilayya zira'un, da za a bani ai min kyautar zira'i, karfata, au kura'un, an gane, ko kofato, laqabiltu, ya ce wallahi zan karɓa kofato wannan kura'un kofato kenan, da za a bani kofatar raƙumi, an gane, ba zan raina ba, zan karɓa. Ai ma'ana law uhudiya ilayhi shay'un, da za a bawa annabi wani abu, alaihi lahamu, a wannan abun akwai nama, qalilun jiddan, naman dan kankani ne, dan kankani ne naman, an gane, ya ce aw ma alaihi lahamun asalan, ko kuma gaba ɗaya ma ba naman, kamar da ya ce qura'un shine kofato, kofato ana samun nama, ya ce ko za a bashi abin da ma babu naman, laqabilahu, annabi zai karɓa, laqabilahu, annabi zai karɓa. Wa hadhihi, malan ya ce waɗannan ba'd subuli su ne wasu daga cikin hanyoyi limuharabati tarafi, dan yakar tsallake iyaka wajen jin daɗi da morewa, Allah mawjudin la'ana, wanda yanzu akwai shi a rayuwarmu bi kasaratin ma da yawa fi hayatina, a rayuwarmu yanzu akwai more jin daɗi, dan talakan talakawa so yake more jin daɗi.
Shi ma an kaje ka dan duba rayuwarsa sai kaga alamar wai shi ma yana dan mutsikawa, sai ya mutsika babu din, amma wai ya mutsika wani sa'in kuma da haramun ma, an gane, da fici ficin kodago da haramun wai zai mutsika. Wala budda, malam ya ce dole ne min mura'ati zalika, mu kula da waɗannan abubuwan da aka jero ma guda bakwai ɗin nan, hasatan kai ballantana ma a tsafalina ga ƙananan yaran mu. Dole in mu ma mun kasa mu dora shi ga ƙananan yaran mu su taso su saba da wannan rayuwa. Fahum jilul mustaqbali, domin su ne al'ummar da muke sa ransa nan gaba za su taso. Walau baqau, da za su wanzu ala halatihim hadhihi, akan irin wannan hali nasu min tarafi waddi'ati, na mutsikawa da jin daɗi, waddi'ati da hutu. To fa inna amamana, lalle za mu ce a gaban mu mustaqbalan akwai wata rayuwa musulman mai duhu, domin ba za ta yi mana kyau ba. A ce ƙananan yaran mu mun taso da su a irin wannan rayuwar, kar mu yadda hasatan waɗannan ɗabi'o'i, waɗannan hanyoyi guda bakwai mai ƙoƙari mu ɗabbaka wa yayan mu. In ko muka ƙi yadda, in jimala ya ce wallahi muna da rayuwa mai duhu nan gaba a gaban mu, illa an yarhamana Allah, sai dai idan Allah ya tausaya mana. Allah muna roƙonka ka tausaya mana din, sai dai idan Allah ya tausaya mana. Amma ba haka ba wallahi malam mustaqbalin mu, rayuwar mu ta gaba ba za ta yi kyau ba, za ta yi daɗi ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To a nan ya hada mana waɗannan magungunan, yanzu sai khatima. Ina jin shikenan ma mun fita daga abin da ya shafi at-tarahu, an gane, sai kuma mu shiga wani mufsidi din na biyu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Jama'a ina bar addu'a dan Allah ya mun addu'a. Sai yasa ina neman ainihin wato ai dan mun yi afuwa. Gobe da za mu je mu fara littafin can, an gane, a nan.